Masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, kuna nan dab da su domin jin ya shirin namu zai ci gaba da kasancewa. Da fatan ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, sai mu ce ku zo mu tafi. A dakta, muna yi maka barka da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna kan gabar mu ta kutsawa cikin filin dambe na wato wata gagarumar sana'a da ke nuna jarumta da aka samo cikin asalinta daga sana'ar ainihin fawa ko runji. Sai lokaci ya harare mu muka kauce ba tare da ya samu sa'ar buge mu ba. To gashi yanzu mun sake dawowa. Ka ce a sana'ar dambe na ɗaya daga cikin jigajigan sana'o'i na Malam Bahaushe ta ɓangaren abu da ke nuna bajinta, wadda an cirato ta ne ko kuma masu gabatar da ita su ne Rundawa. Wataƙila hakan baya rasa nasaba da irin kokowar da suka saba yi da dabba wurin yanka ta ko kuma wani abu, musamman masu yanka raƙuma, shanu, raguna da waye da sauransu. Dakta, me za ka ƙara ma masu kallo domin
Ga al'adan Malam Bahaushe, saboda al'ada sai ta zo daga baya shigo addinin Musulunci, tana taya da addinin Musulunci. A ranar jajibiri Na sallah, ana yawo da sa wanda ake ce ma san Sarkin Hwawa.
na sallah.
To ga ka'ida, ga al'ada, shi san Sarkin Hwawa ya fi kowane sa girma. Kasa ai akwai abin da ake ce ma tonton wanda ake yi. Za a haɗa kuɗi, wane ya kawo, wane ya kawo, sai a sai sa ƙatoto wanda za a yi rarraba. Shi Sarkin Hwawa yana nashi sa ƙatoto wanda shi kuma ake rarraba da shi. Ko kuma a'a, sa ne wanda gaba ɗaya ya gawurta.
Ya cika ya ƙoshi sosai.
Yawwa, wanda ya fi kowane sa girma ne a garin. Saboda haka za a yi yawo kowa ya ga wannan sa ɗin. Kuma sannan za a yi hawan ƙaho.
Haƙiƙa.
Abin da ake ce ma hawan ƙaho kenan. To ana kewaya da wannan sa ɗin ana kiɗi. Sannan har a yi wannan hawan ƙaho. Shi ma yana daga cikin abubuwan da ake yi wanda Runji misali suna nuna tasu bajinta.
Da jarumta.
Za ka ga san za a yi kokuwa da shi sosai sosai, yana so bai so.
Wasu na korowa.
Yawwa, sannan za a samu shi wanda zai hau ƙahon. Wanda zai hau ƙahon kuma huskar san ce zai yi tsalle ya hau, ya sa ƙahon shi ya mace huskar daidai gehen idanu. Hannuwa ne su riƙe kan. Shine hawan ƙahon.
Kaga, jarumta ba jarumi ba zai
So sai a hau. To ire-iren irin waɗanga abubuwa su ne abubuwan da ka jijjiga su Runji har ya zamanto su shiga wannan abin da ya shafi sha'anin dambe, kayi dambe da sa, kayi dambe da abubuwa.
Ai dole wanda ya dambe da sa ai kaga dole.
To sannan bayan haka kaga duk in mun gama magana, mun haɗi noma da manomi, mun haɗi su da masunci, mun haɗi ƙira misali da maƙeri. To kaga duk waɗannan suna da ai muhalli da suka shiga ciki.
Ƙwarai da gaske.
Ai duk ko da za su kwana waje, suna da inda suka shiga ɗaki.
Ƙwarai da
Wa yake yin ta? Masu wata sana'a ce daban, su ne magina.
Magini, ƙwarai da gaske.
So kaga gini shi ma karan kanshi, harkar gini sana'a ce ita ma mai zaman kanta, wanda su ma masu yin ta haka suke tafiya gadon gadon gado.
kanta, ƙwarai da
Ga yadda ake yin ta, tun daga yadda za su je su yi ƙungu. Akwai dai ainihi su magina ɗin suna da inda suka zuwa su je su ɗebo ƙasa ta musamman wadda ake yin ginin.
Wadda ake yin ginin da ita.
Eh, wurin ana ce ma wurin magina.
Magina, ƙwarai da gaske.
To za a je magina a ɗebo wannan ƙasar, a zo a yi ƙungu da ita. Shine wannan bulo namu na gargajiya misali.
Ramno haka.
Yawwa.
Da cici haka duka.
Yawwa, da sauransu.
A kwaɓa don yayi ƙarfi.
Yawwa, to ka gani, sannan bayan haka nan a zo a yi ginin ɗaki da shi. Sannan a cikin ɗaki a yi daɓe, daɓen ma ana iya sai ta kai ga sai an sa makuba.
Makuba, ƙwarai da
Ya ji haka, san akwai karin magana Bahaushe da ka cewa in daɓenka Sai daɓenka ya ji makuba.
Yayi makuba. Ƙwarai da gaske. Simintin zamani kenan.
So to ka gani, so a yi daɓe, sannan bayan haka nan a yi gini a rufe. So kaga gini shi ma karan kanshi sana'a ce.
Ƙwarai da gaske.
To bayan duk mun yawo mun haɗu waɗannan, kaga zai kyau mu yi tunanin, ɗazu mun yi magana harkar kasuwanci ko?
Ƙwarai da gaske.
Ok, a matsayin ita ma hanyar rayuwa daban-daban daban-daban.
Haka.
To akwai kuma har ila yau sana'o'i na zamani yau da sun ka shigo. Yanzu wannan Bahaushe kenan na zamanin da Inda an ka hito daga ainihi inda za mu iya cewa tarihi ya fara zuwa yanzu.
Bahaushe kenan na gargajiya.
To sai zamani kuma ya zo da nashi sana'o'i.
To kaga kafin mu shiga cikin waɗannan sana'o'i na zamani, kaga kenan Bahaushe yana da Abubuwan da zai alfahari da su, ya yi bugun gaba da su ta kowane ɓangare da ya shafi zamantakewar rayuwarsa.
Ƙwarai.
Ta sana'o'i da ɓangaren zamantakewa, da cewa ma'ana ba a san Bahaushe da zaman banza ba. Duk inda yake, to cikin waɗannan abubuwa da muka faɗa, to tabbas Bahaushe za ka samu akwai ɗan gidan a cikin inda ake rayuwa.
Ƙwarai. Ai ainihi yadda zaman Malam Bahaushe yake, kaga kowa yana da inda yaka jin cewa ga inda reshen shi ya fito.
Reshen shi ya fito.
Ai baka ma san wani abu ba. Misali, bayan duk mun haɗu waɗannan, ai akwai waɗansu abubuwa da kaka ganin kamar abubuwa ne waɗanda ba sana'a ba ne, amma su ma sana'o'i ne.
Na'am, kamar me?
Misali, kiɗi da waƙa.
Gidan haka an ce makiɗa.
Yawwa.
Tunda ai ana kiran su wurin bikin aure.
Akwai waɗanda su gidan gaba ɗaya gidan makiɗa ne.
Ƙwarai da gaske, matansu da mazansu.
Kamar misali, ko a makiɗanmu za ka same su bi da bi, bi da bi, bi da bi. Zan iya baka misali da misali yanzu Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo marigayi. Baban shi makiɗi ne. Shi makiɗi ne.
Ɗan shi.
Bayan rasuwar shi, akwai ɗan shi Garban Ɗan Ƙwairo ya gaje shi, makiɗi ne. Yanzu haka akwai halifar gidan, Ɗanjuma Ɗan Ƙwairo.
To ka gani.
So abun ya tahi, ya tahi. Akwai kuma waɗanda ma za su ɗauki abun a matsayin sha'awa, kuma ya zama musu ita ma wata hanya ta rayuwa ta Yawwa.
sana'a, ƙwarai da gaske.
Misali, kaga kamar marigayi Alhaji Dr. Mamman Shata. Kaga bai gada ba, amma yayi kuma ta zama hanyar rayuwar shi, hanyar shigowar taro da sisi gare shi.
Su Sani Sabulu.
Su Sani Sabulu. I mana, zaka ji makiɗa daban.
Ƙwarai da
Kamar shi Sani Sabulun da kace, shi ma bai gada ba.
Bai gada ba, hakika.
Shi daga ya zauna wani lokaci bai da lafiya, amma yau da gobe shi ma sai ga shi Daga wannan zaman ya fara ya waƙa da yar gambara ta kara haka.
Gwagwarmaya.
To shikenan sai abun ya zo ya ɗore kuma ya zama hanyar rayuwar shi. To kaga shi ma wata hanya ce. Yawwa.
To baya ga su, kamar su maroƙa, duk suna ciki, za su iya shiga cikin sahun makaɗa da mawaƙa ko ko?
Ƙwarai da gaske.
Su ma masu zaman
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, da maroƙa. Ko ka ce maroƙan, ko ka ce ma akwai maba ma. Ka san maba daban?
Eh, na maba daban.
Shi ainihi maba shine wanda maroƙin yake wasawa. Shi yana wasa makiɗin. Yana wasa makiɗi ne ko mawaƙi.
Eh, 'yan shela kenan.
Idan makiɗi na waƙa, bayan to ana iya ɗaukar wani nau'i na da kace ɗan shela, na fage kenan.
Na fage, eh.
Wanda zai ce he, zai he a saurara. To amma kuma sadda makiɗin zai fara waƙa, za ka samu cewa
akwai mai koɗa shi.
Yawwa, ko kuma in yana cikin waƙa za ka ji in mawaƙin ya haɗu wani mutum, sai ya koɗa wancan mutumin.
Ma'ana mai yana taimaka ma makaɗin wurin isar da saƙo, ya zamanto saƙon ya fita yadda ya kamata.
Yawwa, to kaji Yawwa, to kaji, to kaga shi ma akwai su ma yawwa, to kaga su ma mutane ne masu zaman kansu.
Mabamanci ƙwarai da
Sannan kuma kakkamance su ma yin gangumman da sauransu, su ma duk dai yana daga cikin sana'o'in.
Yana cikin masu yin kalangu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, daban-daban, duma Yawa da sauransu haka nan su ma kaga duk akwai.
su ganga, su duma, gumbi da sauransu. Duk sana'o'i ne.
Duk sana'o'i ne daban-daban, daban-daban. So in kana so zaka iya cewa Malam Bahaushe asali ba a san shi da zaman banza ba.
Ba za mu yi tuya ba mance da albasa. Kada masassaƙa su ce to su laifin me suka yi ba a sa su ciki ba.
Wayanda kenan?
Sassaƙa.
Ana ina tsammanin mu yi magana saƙa.
Sassaƙa.
Oh, masassaƙa.
Eh, masassaƙa. Ai
To ai ga ba mu bunce da su ba, gashi mun fara maganar abin da shahi gangun ma ba.
Ganguna da turami.
Ai can za mu dama.
Yawwa.
Ai ka san kamar misali yanzu turmi, taɓarya, sassaƙar kalangu, sassaƙar wanga, me ake cewa, gangumma, dukka harkar masassaƙa ce.
Da kujerun zama.
Da kujerun zama, da wannan kujerun na mata namu na gargajiya, duk harkar mutane ne masassaƙa.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka ita ma sassaƙar wadda ake zuwa daji a ebo ice a zo a siffanta shi siffar da ake so, shi ma Yawwa, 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 shi ma Shi ma sana'a ce mai cin gashin kanta, kuma sana'a ce wadda ita ma akwai ta, kuma ita ma yadda ka ji ɗazu mun ce wata ba wani bai yi sai da wani.
gatari sauransu. Ƙwarai da gaske.
To haka nan suke. Haka nan kuma abun yake tahiya har illa ma sha Allahu.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
To, ɗazu sai ka fara tsokaci, tunda mun ji wannan shine kamar kaso na farko na asalin wane ne Malam Bahaushe.
Mun ji al'ummar Malam Bahaushe duk inda suka, duk ba rayuwar da ba al'ummar da za ta rayu babu wa'annan abubuwan. To alhamdulillah, Malam Bahaushe yana da nashi tun asali. To sai tafiya ta yi tafiya, yanzu aka shigo cikin wani ƙarni. Ɗazu kamar ka so ka yi magana akan shi, na yanki hanzarinka cewa tafiya bayan ta yi tafiya, yanzu an samu wayansu sana'o'i ko kuma ci gaba na rayuwa da ya sa rayuwar ta canza. Shin ci gaba aka samu na waɗannan abubuwan ko kuma a'a, wasu an ajiye su ne aka shiga wata hauma-hauma da wata garariya?
Wato in ka so za ka iya cewa ba wai an aje su ba ne kacokan. A'a, ci gaba ne sun ka samu. Waɗansu baƙin abubuwa sun shigo, waɗansu kuma saboda zaman yau da gobe hanyar yin su sai ta bambanta.
To.
Shi ainihi Bahaushe, makiyayin Bahaushe ainihi ba mai yawo ne da dabba ba.
Ba kamar Fulani.
Ba kamar sauran ƙabilu ba. Kamar Fulani da za ka iya cewa ko ƙabilar Masai da suke a gabashin Afirka da sauransu. Ainihi shi Malam Bahaushe zaune yake wuri guda da dabbobi, sai kiwata su a nan inda yake.
Killace su.
Eh. Musamman ma akwai har ma wani nau'in kiwon Bahaushe wanda da safe zai sallame su, ku tai kiwo. Su tai su yo kiwo, su sake dawowa gida.
Yamma na yi sai su dawo gida.
Kuma za ka ga sun dawo. To, ko kuma irin wannan, a'a, ya killace su cikin gida suna nan, sai dai ya je ya samo abinci sai ya zo ya
Za a aje nasu mutane a gida, su ma a aje
Yauwa, sai ya ba su. To ai kaga yanzu da zamani ya yi zamani, ai kaga yanzu an samu gonakin dabbobi wanda za ka yi killace su. Yauwa, suna hitan maka da kashinsu da menene nasu. Sannan noman da kaka yi daga nan ne za ka kawo masu abinci, abinci na musamman da ake bayarwa. Kiwon nan har ya je ga kiwon kaji, ba kamar yadda kajinmu suke na gida ba, wanda kajin akurki ake yi ga da.
Eh, akurki ake.
Eh, su kajin kansu sun san cewa in maraice yayi su je su shiga akurkin, sai a mayar a ruhe.
A rufe.
In ma ba su shiga ma, sai a kamo su guda guda, sai a mayar a ruhe.
Tura su ƙwarai da Gari na wayewa kuma sai a buɗe.
Sai a ruhe akurkin. Sai a buɗe su kuma su ci gaba da walwalar su, ba a ko tunanin da za a ba su abinci. To a yau kaga yanzu akwai sana'a ta zamani, akwai gidan kaji da hitillu da irin abincin da za a ba su da irin yadda za a yi da mi da mi da mi da mi nasu. To haka nan kowace sana'a ka bi za ka samu haka nan take. Kamar noma ne. Bayan wancan noman da za a yi, ka je da ga yadda za ka yi, ka yi sungumi, da sungumi ka yi gina, a yi shuka, a yi mi, a yi, yanzu noman shi ma ya canja.
Ya samu ci gaba.
Yauwa, ya zama wanda ake zuwa a je a yi da kayayyaki na zamani, da motocin noma na zamani, da su injinan casar hacin, injinan sheƙe hacin da sauransu.
Kaga da an Misali a ce in da sai al'umma ko kuma mutanen gida ga baki ɗaya kwar da kwai da kwarkwata an je gona. To mota guda yanzu ko injin guda sai ya aikin da za ku yi sati guda kuna yi.
Yauwa.
Kaga wannan shi ma ci gaba ne.
To kaga saboda ana tahe, za ka ga ana tahe, abubuwa na shigowa daban-daban, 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 daban haka.
Ƙwarai da gaske.
To wannan shine ci gaban da za mu iya cewa kowace sana'a mun ka duba za mu ga irin wanga ci gaban da ta samu, shiga zamanin da ta yi. Kamar misali magori ɗin da muka magana.
Ƙwarai da gaske.
Ai harkar magori yanzu kaga aje ayi karatun likitanci ko ayi karatun pharmacy.
Pharmacy, harkar ba da magani.
Yauwa. Yauwa, sannan ko harkar aski a yanzu kaga sai mutane ma dare guda askin nan da harkar wanzamci da gado taka tahiya. To yanzu kowa ma ya zama ma wanzami. Yau ma in ma kana da 'yan kuɗinka sai ka buɗe shagon Aski.
aski. Ƙwarai da gaske.
So sai ka samu wani sai ka aza ciki, in ma kai za ka dinga yi sai ka dinga yi, kai ma ka zama Wanzamin.
wanzami. Wanzamin zamani.
So kaga akwai wannan. To sai sana'o'in da sun ka shigo waɗanda da babu su, Malam Bahaushe bai san da su ba, wanda zamani ya kawo su. Misali, zamani ya zo da agogo. Saboda haka dole zamani ya zo da mai gyaran agogo.
Dole ya zo da mai
Tunda Bahaushe na amfani da agogo, shi ma ya koyi gyaran agogo.
dole Dole ya koyi gyaran agogo.
Yauwa. Kaga misali, zamani ya zo da mota, da babur, da keke. Tunda akwai su, dole ne za su yi rauni, za su lalace.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka dole ne da mai gyaran su, bakanike.
Kanikawa.
Saboda haka shi ma Bahaushe sai ya bi layi. Shi ma ya zama bakanike.
Ƙwarai da
Kaga sana'o'i ne na hannu wa'inda zamani ya zo da su.
Ƙwarai da gaske.
Sannan bayan haka nan misali ga wata sana'a nan wadda ma duk duka ya kai ta shekara 20 yanzu a ƙasar Hausa.
To.
Gyaran waya da kwamfuta.
Ƙwarai da gaske. In ma sun yi kenan.
Eh, in ma har sun yi. Yanzu in ka diba a ce 1998.
Eh, 98 zuwa yau za a iya.
To kaga 1998 zuwa yanzu ne duk za ka iya cewa 1998 misali ma in ka shiga garinmu, duk garinmu babu mai gyaran waya.
Gaskiya babu.
Duk garinmu babu wanda ke gyaran waya.
Sai dai a ba da direba ya je da ita wani ƙasa.
Babu, kila ma babu ma wayar lokacin.
Ko da akwai ta, sai wane da wane.
To ka gani, amma yanzu kaga an samu mai gyaran waya wagga ta hannu ko?
Ƙwarai da
Sannan an samu kuma mai gyaran kwamfuta.
Kwamfuta,
To kaga yau, to kaga sana'o'i ne waɗanda yau da gobe kuma su ma sun shigo kuma Yauwa, zamani ya kawo su kuma sun riga sun shigo, kuma alhamdulillahi Malam Bahaushe shi ma ya shiga ciki.
Buƙata ta sa. Ana damawa da shi.
Yauwa, kamar yadda kafin wannan akwai gyaran talabijin ko?
Ƙwarai da
Talabijin da rediyo, hanyoyin sadarwa, abubuwan sadarwa, Akwatunan sadarwa wanda yake su ma sun hito, kuma su ma muna da wannan masu gyararrakin.
sadarwa.
To gaskiya, bisa ga inda an ka hito, shi Malam Bahaushe bambancin shi da kowace kabila ba sana'a guda yake da ita ba. Da wuya ka iya samun duniya kakakaf kabila guda da za a ce maka wai wannan kabila tana da duk waɗannan sana'o'i.
Yana da wahala gaskiya.
Kamar yanzu kana iya in ka tashi ka tahi wata ƙasa, mu ce yanzu ka shiga wata ƙasa ta Afirka, sai ka samu ƙabila guda da ka ɗauke ta, menene kuka yi? Sai ka samu wannan ƙabilar sana'a guda ce, noma ɗaya suka yi.
Suka
Kana iya zuwa ka samu wata ƙabila, aikin su kawai shine su tsaya bakin, kamar nan a Sudan ɗinku, akwai ƙabilar da aikin su shine suna bakin Nilu, kogin Nilu, su kawai suke.
Su kawai suke. Shi da an ce kabila kaza to yan su ne.
Yawwa, in kana son kifi tafi wajen su.
Eh, ba su san komai ba sai wannan sana'a.
Yawwa, harkar da suka yi kenan. So kaga sannan kuma zai yiwu kuma ka samu misali kamar ka je gabashin Afirka ne, ka samu kabilan Masai, aikin su kiwata dabbobi.
Kiwo kawai.
Shanu. Babu Masai a ƙira, babu Masai a su
Subhanallah.
a matsayin sana'a. Misali, babu su a sassaƙa a matsayin sana'a. Babu yadda zaka je ka samu Masai yana ma ko da kanikanci, sana'o'in yau da gobe.
Gaskiya ne.
Amma kaga shi Bahaushe, kowace sana'a da zaka iya tunani zaka ga tun fil azal yana da ita.
Yana da ita.
Saboda haka mutum ne wanda yake yana da wadatar abubuwa da ka shigowa ga hannun shi.
Da yalwar tunani.
Yana da yalwar tunani. Sannan ya tsaya ya dibi duk wani abu da zaka iya cewa ɗan adam zai yi, zaka ga yana ciki. Yanzu ga akwai ƙabilun da a Najeriya babu yadda za a ka wajen su ka je ka iske marina.
Gaskiya ne.
Marina ko ga garinmu yanzu muna da marina, marina suna nan. Zaka je ka iske waɗannan asaken nasu, ramun nan, eh, ƙwarai da gaske zaka je ka iske su har gobe.
Ramun inda To dakta, ana sake nuna mana lokaci ya kawo mana wafta. Kafin ya kai ga wato ɗaga mana hannu, bari mu sake zuwa mu sha ruwa, sai mu dawo mu ji kuma da me za mu rufe shirin namu.
To masha Allah.
Ta masu kallon mu, kun da ji asalin Hausawa da kuma yadda Hausa take da kuma huɓɓasa da jajircewa da nuna bajinta ta Malam Bahaushe. Da fatan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu sake dawowa a matsayinmu na Hausawa, mu jajirce yadda muke, mu koma wato asali yadda al'amura suke gudana. Da fatan za ku sha ruwa ku sake dawowa domin ganin ya za mu rufe wannan shiri namu na yau. Sai mu ce ku huta lafiya.